Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid kashi na 49 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kama kushi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Washe gari Alamin ya ɗau hanyar Bauchi tare da Aliyu, haka kawai ya ji gabansa na faɗuwa. A da ya dinga yi a zuciyarsa, Allah ya sa ba fasa auren mai martaba ya yi ba. Aliyu dai sai dariya yake mishi ya ce ana zaune kalau za ka jajibo ma kanka aure, aure ma daga gidan sarauta, tab za ka sha takaici kuwa. Murmushi Alamin ya ce can za a sha takaici ba ni ba. Aliyu ya ce ni ba don kawai ina son ganin bebin nan ba, shi yasa zan bi ka amma babu ruwana da neman aurenka. Ni bayan Hafsat nake. Alamin bai tanka mashi ba ya kuma cewa to wai ya san kana da mata kuwa? Gyaɗa kai Al'amin ya ce eh, na gaya mai komai. Ali ya zaro ido lokaci ɗaya ya fara dariya ya ce ni ai na yi tunanin gidan sarauta ba sa ba da 'ya'yansu ga mai mata. To kuwa 'yan gidanku sun san da wannan? Al'amin ya masa wani kallo ya ce na gaya daɗi na, ka daina damuna. Ali ya ce to me ya ce? Alamin bai sake tanka mashi ba har suka isa Bauchi, sun jima hotel ɗin da suka yi lodge. Kafin su tafi can masarautar don Aliyu ba zai sauka a gidan mutane ba. Babu bata lokaci aka gabatar da su gaban mai martaba. Alamin da har lokacin gabansa bai bar dukan uku uku ba, duk ya gagu ya ji kiran mai sarki ya yi masa. Bayan gaisuwa sarki ya ce na Ahmad ɗin? Alamin ya ce ba tare muka taho ba, baya jin daɗi. Sarki ya masa addu'ar samun sauƙi, bayan 'yan sakanni ya gyara murya ya ce Alamin. Kallonsa Alamin ya kasa amsawa, sarki ya ci gaba da cewa na yarda da kai, na aminta da kai, yasa zan haɗa ka da Zara da 'yar uwarta ka kai su duk inda matar nan mai kula da ita take. Kwana 2 kacal za su yi a Katsina. Idan ka tashi ka dawo da su, har da dattijuwar nan za ku dawo. Wani boyayyen ajiyar zuciya Al'amin ya sauke a hankali ya ce insha Allah ranka ya daɗe. Daga haka ya sallame su suka bar fada. Wazirin sarki da ke fadan ya ce wannan shi ne hukunci na gaskiya, in suka sauka Katsinan ina zai ajiye su? Ai tafiyarsu su kaɗai fa ba zai yi ba. Ina tunanin gwara Abdul ya bi su. Sarki ya murmushi ya ce da tuni sun cutar min da Zara. Aliyu sai dariya yake, bayan sun fita ya ce tun ba ya auren ba ka fara zama masinja, anya abin nan zai yi kuwa dakta? Murmushi Alamin ya ce za dai su zama masinja can. Washe gari da safe suka kuma ɗaukar hanyar Katsina tare da Zara da Ummi. Zara dai sai kallon Aliyu take lokaci-lokaci a jirgi, yana lura da hakan. Can da ya ce ya dai 'yan mata da kallo haka? Taɓa baki ta yi ta ce kawai dai na ga kamar na san ka ne. Ya waro ido ya ce da gaske, ina kika san ni to? Shiru ta yi kafin ta ce ina tunani, sai kuma ta ce ya haƙuri, ina dai ga mafarki ne. Yana gyaɗa kai ya ce gaskiya ne, ai na kika ganni a mafarkin. Kallon Alamin da ke ta kallonta ta yi ta ce wani waje, ina tunanin gadin ne. Murmushi sosai Aliyu yana gyaɗa kai ya ce tabbas na ji daɗi kam da na haɗu da ke a mafarki. Bata kuma tanka shi ba ta ɗauke kai. Suna sauka a keti Alamin ya tare musu taxi sun ɗau hanya. Zara ta ce ina za mu yanzu? Kallonta ya ce gidana mana. Hafsa za ta yi farin ciki idan ta ganki. Girgiza kai ta yi ta ce no, kai ni gidan kakar Ahmad.
Kallonta Al'amin ya yi ya tsaya yi can ya lumshe ido ya ce shi kenan. Daga haka ya faɗi ma mai taxi ɗin inda zai kai su. Ali ya ce bari in sauka nan kar ya raina ni idan ya sake ganina a gidansu. Murmushi kawai Al'amin ya yi masa, mai taxi ɗin ya yi fakin. Ali ya sauka, Al'amin ya ce na gode, sai mun yi waya. Daga na ɗaga ma Zara da Ummi hannu Ali ya yi ya bar wajen. Suna isa ƙofar gidan su Junaid, Al'amin ya fara fitowa sannan Ummi da Zara. Ya ba mai taxi kuɗi ya kalle su ya murmushi ya ce mu je. Bin bayansa suka yi ya nufi gate part ɗin Hajja ya nufa da su. Khadija ce kwance a falon da Rahama. Miƙewa suka yi zaune suka gaba suna kallon su barin Khadija da take ta kallon Zara. Alamin ya ce Hajja fa Rahama ta magana sai ga Hajja ta fito cike da masifa jin muryar Al'amin. Sororo ta tsaya tana kallon Zara. Alamin ya ce kin yi baƙuwa Hajja. Wani shewa ta yi ta ƙaraso ta rungume ta ta ce ikon Allah. Dama idan Allah ya so ka da arziki don nacin masadi sai dai ya mutu don sai ka yi arzikin nan. Sani 'yar sarki jikar sarki. Ƙiri-ƙiri suka gudu suka bar ni sai ga kin zo ɗauka ta. Alami ne murmushi ya nuna ma Ummi da ke ta kallon ikon Allah kujera ta zauna. Ya kalli Zara ya ce zan dawo da daddare. Daga haka ya fice daga falon. Hajja ta rasa inda za ta sa Zara da 'yar uwarta. Kawo wancan kawo wannan duk ta cika su da kayan ciye-ciye. Su Khadija suka zama 'yan kallo. Hannun Zara ta kama da ƙarshe ta ce mu je ki gaida Amina, ita ɗaya ce mata a gidan yanzu. Kin san sauran duk na sa an mayar da su gida saboda jikokina da suka sa ma ido barin Ahmad. Ita dai Zara binta kawai take har suka shigo falon Momi. Nan gabanta ya shiga faɗuwa. Fatima ce yake shara a falon. Hajja ta ce ke ina uwarki take? Fatima na kallon Zara ta ce yanzu ta fita kasuwa. Hajja ta ce to dama wa zai aike ku ya sha takaici, duk ba ku da amfani. Ahmad ɗin na ciki har yanzu? Girgiza kai Fatima ta yi ta ce yana ɓangaren shi. Kama hannun Zara Hajja ta yi ta kuma yi suka fita tana cewa mu je ki gaida shi, ba shi da lafiya. Kin san Allah baya ƙyale maci amana da mai bakin ciki. To abin da ya samu Ahmadi kenan. Ɗan murmushi Zara ta yi duk da bata gane inda zancen ya dosa ba. Babu kowa falon Junaid, haka ya sa ta kuma janta har bedroom. Ita dai gabanta ya ki daina faɗuwa. Tana biye da ita yana zaune gefen gado idonsa na kan abin da Humaina take. Sai yake da tirikwata da singlet fari, kana ganin shi ka san har lokacin kawai dai gashi nan ne gashi nan. Humaina kuma na durƙusa a gaban shi tana zuba masa farfesun kayan ciki. Da Momi ta yi masa juyawa suka yi gaba ɗaya suna kallon bakin ƙofar. Hajja ta washe baki ta ce Amadi, kallon mamaki kawai yake ma Zara ko ƙifta babu, gani yake kamar mafarki yake. Ita kanta kallonsa take ta kasa ƙarasowa. Hajja ta janyo ta hakan ya sa ta saurin ɗauke kai. Daga kallon shi Hajja ta ce mai martaba ne ya turo ta ta gaishe ni. Humaina da ta yi ma Zara kallo ɗaya bata kuma ɗago kanta ba. Zuba abin da take kawai ba tare da ta san abin da take ba. Wani bugu da zuciyarta yake can ta miƙe bayan ta rufe kulan. Za ta fita Hajja ta fusgo ta ta ce ke ba za ku gaisa ba? Mai sunana kenan Fatima. Ita ce wacce yayanki ya ceci rayuwarta tana ganiyar hauka. Ba ki gane ta ba ne. Humaina da zuciyarta ke bugawa lokacin ta kalli Zara karo na biyu. Ita kanta Zaran kallonta take. Hajja ta kalli Zara ta ce, kin ga matarsa kenan, ita ma jika ta ce, na ma fi son ta a kan shi. Zan iya komai a kanta, sunanta Humaina. Kasa cewa komai Zara ta yi, ita kanta zuciyarta bugawa yake. Da ƙyar dai ta buɗe baki ta ce sannu. Ba ƙaramin dakewa Humaina ta yi ba tana ganin ta. Ta ba ta amsa ta ce yauwa, da haka ta fice daga ɗakin. Zara ta ji duk jikinta ya yi sanyi, a ranta kuwa tunani take ashe akwai wacce za ta fi ta kyau. Kallon Junaid ta yi ta ga har lokacin idonsa na kanta ta sunkuyar da kai da sauri.
Hajja da baki ya ƙi rufuwa ta ce to ki ƙara sake masa sannu man. Amana ta yi ci Allah ya kama shi. Kin san gudu suka yi ba su je da ni ba. Ɗazu da asuba na idar da sallah na ɗaga hannu biyu na ce Allah ya yafe mishi. Kila shi ya sa kika gan shi a haka yanzu. Murmushi Zara ta ƙirƙira tana jan ƙafa ta ƙarasa gaban gadon da ƙyar ta ce ya jikin? Bai ce komai ba sai kuma fasa kallon bai kuma fasa kallon ta ba. Wanda kallon ba zai iya fassaruwa ba ji ta yi ƙafafuwanta sun gaza ɗaukar ta ta kasa ci gaba da kallonsa ta durƙushe a wajen. Haɗe rai Hajja ta yi tana kallon Junaid ta ce haka tana gaishe ka kayi mata shiru. Bai tanka bai ɗauke kansa da kallon Zaran da yake. Hajja ta ce ai ko a haka za ka ƙare wawa ne kaɗai ke hali irin naka. Shi dai bai kalli inda take ba bare ta sa ran amsa. Miƙewa Zara ta yi jiki a sanyaye Hajja ta ce rabu da ganta lalle. Daga haka ta kama hannun Zara suka fita. Murmushi ya yi ya bi ƙofar da ido can ya ɗauke kai ya lumshe ido ya buɗe. Miƙewa ya koma falo ya zauna har yamma Humaina ba ta koma fat ɗin Junaid ba shi ma kuma bai fito ba duk da zaman fat ɗin nashi ya ishe shi. Zara kam tana ɓangaren Hajja da ke janta a jiki kamar ta mai da ita ciki. Su Khadija sai kallon ikon Allah suke ko ta kan Ummi ba ta bi ba sai Zara. Bayan la'asar Junaid na dawowa masallaci ya shiga fat ɗin Momi babu kowa. Falon ya nufi bedroom ɗin Humaina da Fatima. Humaina kaɗai ce zaune a ɗakin ya ƙarasa yana kallonta. Ya ce me yasa kika tafi ɗazu? Sosai ta haɗe rai bata ce komai ba ya rungume hannayensa ya ce ba ki gane ta ba ne? Kamar jira take ta fashe da kuka ya buɗe ido yana kallonta. Ta mai isarta ta shiru ya ce ina Momi? Kin cewa komai ta yi har sai da ya kuma tambayar ta. Muryar tana rawa ta ce tana gun Hajiya. Juyawa ya yi ya fita daga ɗakin. A hanya ya haɗu da Momi za ta koma fat ɗinta ta ce a jikin ya ce alhamdulillah. Mom ta ce ashe ba kowa aka yi. Kai kawai ya gyaɗa mata ta ce to da kyau. Alamin ɗin fa? Girgiza mata kai ya ce ban sani ba Momi. Daga haka ta ƙarasa fat ɗinta. Shi kuma ya nufi ɓangaren Hajja. Zara na zaune a falon Hajja kuma ana kicin da Fatima tana gwada mata yadda za ta yi ma kajin da Momi ta kai musu. Ummi kuma na can ɗaki ta gaji da hayaniyar Hajja ta yi kwanciyarta. Zara bata ko kalli inda Junaid yake ba ya ƙaraso ya zauna yana kallon ta ta gefen ido. Jikinta ne ya bata kallon ta yake ta miƙe za ta bar falon ya fusgo ta. Har sai da ta kusa faɗuwa zaro ido ta yi tana kallon shi cike da masifa. Sai dai kuma ta kasa yin masifar buɗe ƙofar falon aka yi ya saki hannunta. Alamin ya shigo da sallama sai ga Hafsat ma ta shigo falon. Kallon su kawai Junaid yake haka ma Zara. Alamin ya murmushi ya yi zaman shi kan kujera. Hafsat ma ta zauna tana kallon Junaid murmushi ɗauke a fuskarta ta ce ina yini kaftin. Murmushi ya mayar mata ya ce lafiya lau ya kike? Hafsat ta ce alhamdulillah. Zara dai na tsaye har lokacin sai sata kallon Hafsat take. Alamin ya ce ga fa matata aikin santa ko? Sai a sannan ta ƙirƙiri murmushi ta zauna tana kallon Hafsat ta ce sannu. Hafsat ta mayar da murmushin ta ce yauwa ya hanya ba tare da ta kalle ta ba Zara ta ce alhamdulillah. Hajjaci ta fito daga kicin tana kallon Sahal Amin ta ce yaushe waɗannan suka shigo? Hafsat ta sauka har ƙasa ta gaida ta Hajja ta washe baki ta ce sannu 'yar nan. Ko saninki ban yi ba sai yau ya gidan? Hafsat ta ce alhamdulillah. Hajja ta ce ke ma kin zo ganin baƙuwa 'yar sarki kenan. Miƙewa Junaid ya yi ya fita daga falon. Bai sake haɗuwa da Zara ba har washe gari da yamma. Yana son zuwa amma ya hana kanshi fita. Da yamma ranar kuma Al'amin ya kawo Mama Jummai gidan bayan wahalar da ya sha na neman ta. Zara na ɗakin Hajja tana aiki. Ta aiki Khadija ta kira ta bayan Alamin ya yi mata bayanin wace ce Mama Jummai. To uwa, a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.
Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.